بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Asabar ne da ya daidai da 21 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1439, wanda ya daidai da 9 ga watan Fabrairu shekara ta 2018. Idan jama'ar musulmi ba mu manta ba, wannan shine ɗaukan karatu na 10 a cikin jerin giyar karatukan littafin al'imamun Nasa'i, wanda aka fi sanin shi da Sunanin Nasa'i. Allah rokin sarki ya gafarta ma al'imamun Nasa'i. A inda muke karanta Kitabu Tahara, matattaran da take mana bayani game da duk abin da yake da alaka da tsarki, wanda tun farkon wannan kitab ɗin mun ta bayanin cewa akwai abubuwan da suke da alaƙa da tsarkin gaɓoɓin jiki, wanda shi kuma lazumin wannan yana haifar da tsarkin zuciya. Lazumin wannan yana haifar da tsarkin zuciya, kamar asuwaki, kamar yawan yin asuwaki, kamar yawan ainihin gudanar da wannan sunna ta fitara wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisan da muka karanta a baya. A karatun da muka tsaya na wancan satin, mun tsaya ne a babi na 13, a inda Imamu Nasa'i ya ce qassu sharib, datsa gashin baki, wanda mun yi bayanin wannan babu kuma mun fara ma karanta hadisin, sai kuma lokaci yayi muka tsaya. Da haka za mu ƙara maimaita wannan hadisin sai mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. قال أخبرنا علي بن حجر قال أخبرنا عبيدة بن حميد عن يوسف بن صهيب عن حبيب بن يسار عن زيد بن أرقم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يأخذ شاربه فليس منا. Wannan hadisin malam al-Imam Nasa'i ya samo shi daga malamin shi Aliyu ibn Hujr, shi kuma daga nashi ainihin malamin Ubaida ibn Humaydin ko Abida ibn Humaydin, shi kuma daga nashi malamin Yusuf ibn Suhaib, shi kuma daga Habib ibn Yasar, shi kuma daga Zaid ibn Arqam. Zaid dan Arqam sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo Allah tsaya da amincin Allah sauta a gare shi ya ce man lam ya'khudh sharibahu, duk wanda baya rage gashin bakinsa, duk wanda baya rage ainihin gashin bakinsa, duk wanda baya datsa gashin bakinsa, falaisa minna, baya cikin mu. To wannan hadisi ne wanda tsakanin al-Imam Nasa'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum biyar ne, da haka yana daga cikin khumasiyatul musannif. Bayani dangane da rijal na wannan hadisin mun yi shi a karatun da ya gabata. Mun gane wannan da kyau. Daga cikin abubuwa masu zurfi a cikin wannan isnadin shine dukkanin wanda suka yi riwayar wannan hadisin mutane ne amintattu, tabbatattu, wanda ana ainihin karɓar riwayarsu, wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim da al-Imam Tirmidhi sun ainihin fitar da hadisansu. Sannan akwai siyar na akhbarana da an'ana da alqaul, duka akwai shi a wannan isnadin. Zaid ibn Arqam ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsaya da amincin Allah sawata a gare shi ya ce duk wanda baya rage kashin bakinsa baya cikin mu. Ina ma'anar lafazin sharib? Idan Larabawa suka ce sharib, ana nufin gashin da yake saman leɓe na ainihin baki, leɓen da yake sama a bakin mutum, to gashin da yake wannan leɓen shine ainihin sharib, wanda shine muka sani da gashin baki, shine muka sani da ainihin gashin baki. Wannan ita ce fassarar da Alhafiz Ibn Hajar ya tafi a cikin ainihin Fathul Bari. To sai dai malamai sun yi saɓani dangane da gashin da yake fitowa a Gefen ƙasan ainihin gashin baki, akwai gashin da yake haɗa tsakanin gashin baki da gemu, ko akwai wanda aka ga suna da gashin da yake haɗa tsakanin gashin baki da gemu. Shin wannan gashin ko za a sa shi daga cikin ainihin yana da hukuncin gashin baki ko bai da hukuncin ainihin gashin baki? To wannan saɓani ne na malamai, wanda hatta sai da ya kai Malam Muhammad Ali Adam ya tafi akan cewa duk wanda ka ɗauka yayi. Idan ka tafi akan malaman da suka ɗauki cewa wannan gashin yana, ban san sunan shi a Hausa ba, gashin da yake haɗa tsakanin gashin baki da gemu, ban san me ake kiran shi a Hausa ba. A Larabci dai suna ce mai asibal, asibal sunan shi kenan a harshen Larabci, amma a Hausa ban san ainihin sunan shi ba. To idan ka tafi akan fatawar malaman farko cewa yana haɗe da gemu, haramun ne aske shi, cewa yana haɗe da gemu, yana daga cikin gashin gemu, haramun ne aske shi. Idan kuma ka gamsu da fatawar malaman da suka tafi akan cewa yana haɗe da gashin baki, to babu laifi ka rage shi, babu laifi ainihin ka rage shi. Wannan duk za mu zo mu ji wannan bayanin. Hadisan da muka karanta a baya suna nuni da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni da a dinga rage gashin baki, a dinga ainihin datsa gashin baki. To akwai mas'ala daga cikin mas'alan malaman usulul fiqh wanda al-Imam Abu Muhammad ibn Qudama a cikin Rawdatun Nazir wa Jannatul Munazir ya tattauna mas'ala. Haka Malam Muhammad ibn al-Amin Shanqiti a cikin Muzakkira fi usulul fiqh shi ma ya kawo mas'alan cewa halil amru bi shay'i nahyun an diddihi, shin idan shari'a ta ce ayi kaza tana hana kishiyan wannan abin ne? Mun gano wannan da kyau. Ma'ana da shari'a ta ce a yi sallah, a tsaye da sallah, a ba da zakka, shin rashin tsaye da sallah da rashin ba da zakka, wanda bai ba zai samu zunubi? Ma'ana wanda bai tsaye da sallah ba zai samu zunubi a wurin Allah madaukin sarki, wanda bai ba da zakka ba zai samu zunubi a wurin Allah madaukin sarki, ko kuma a al'amru bi shay'i laysa nahyan an diddihi, idan an yi umarni da abu ba a yi hani da ainihin kishiyan shi ba. To wannan mas'ala ce ta ainihin malaman usul. Amma duk abin da shari'a ta yi umarni da shi, to ta yi hani da a aikata kishiyan wannan abu. Shi yasa wannan zai kai mu zuwa ga maganganun da Ibn Qayyim yake faɗa a cikin littafin Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin, cewa babu wani abu da musulunci ya halatta, babu wani abu da musulunci ya haramta sai da ya kawo madadin shi. Babu abin da musulunci ya haramta sai da ya kawo madadin shi. Da musulunci ya haramta zina sai aka halatta mai aure. Da musulunci ya halatta ainihin riba sai ya halatta ciniki. Duk abin da musulunci ya haramta to zai kawo madadin wannan abu, madadin wannan abu, wanda kuma wannan madadin yana fin shi alheri, yana fin shi alheri, yana fin shi ainihin amfani. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk wanda baya rage gashin baki baya cikin mu, ma'ana baya kan hanyar mu, baya kan ainihin tafarkin mu, ma'ana baya aiki da sunnan mu, baya shiryatuwa da shiryar mu. Duk wanda ya ce shi ba zai dinga aske gashin bakinsa ba, ba tare da wani dalili na lafiya ba, a wata cuta ne ta kama shi a leɓen shi na gashin baki, aka ce kai ya aske saboda in ya aske kuraje za su fito. Mun gane wannan da kyau, ma'ana kai ya rage. Domin shi wannan saɓani ne dangane da shin za a aske gashin bakin ne gaba ɗaya a kwashe shi ko kuma za a rage shi ne. Shi ma malaman fiqh sun ƙara yin saɓani akan wannan, dan akwai hadisin da ya zo da ahfu ash-shawarib, ahfu ash-shawarib, a datsa ainihin gashin baki, a yanke ainihin gashin baki. Akwai hadisin da ya zo da wannan ahfu shawarib, a ainihin yanke gashin baki. Kaga yankewa askewa gaba ɗaya kenan. Mun gane wannan da kyau, askewa gaba ɗaya kenan. To wannan shine abin da ainihin a wannan hadisin yake nuni a kai. Al-imam al-allamatu Sindi, ɗaya daga cikin malaman da suka yi sharhi da ta'liqin kutubu sitta, yake cewa da annabi ya ce falaisa minna, baya cikin wanda baya datsa gashin baki, wannan dalili ne akan ainihin wannan magana ce wadda annabi ya faɗe ta ta fuskar kausasawa, kausasawa.
Da haka bai kamata a ce musulmi ya watsi da wannan maganar ba ta hanyar ya dinga barin gashin bakin shi yana yin tsawo ko yana yin yawa ko baya ragewa ko wani abu makamancin wannan. A wannan ya faɗa a mujallar na farko, shafi na 15 zuwa shafi na ainihin 16. To shin da annabi ya ce falaisa minna, baya cikinmu, baya ainihin kan tafarkinmu, mai annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wannan? Shin duk wanda ya bar gashin bakin shi da yawa ya fita musulunci kenan? To al-imam an-Nawawi a cikin sharhin da ya masayin Muslim, al-Minhaj fi sharhin Sahih Muslim Ibn al-Hajjaj, yake cewa akwai hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hamala alaina silah falaysa minna, duk wanda ya ɗauka takobi a kanmu, duk wanda ya ɗauka takobi yana yakar jama'a ko al'ummar musulmi, to baya cikin ainihin muminai, baya cikin musulmai. To ina ma'anar wannan? Mazhabin Ahlus sunna da malaman fiqhun musulunci sun tafa kan cewa duk wanda ya ɗauki ainihin takobi ya yaƙi musulmi ba tare da haƙƙi ba, ba tare da wani tawili ba, sannan bai halatta jinin musulmai ba, shi dai kawai ya ɗauki takobi ne ya yaƙi musulmai amma bai halatta jinin musulmai ba, ko kuma bai halatta wannan abin da yake na yaƙin ba, to wannan mai saban Allah ne, ba za a ce mai ya kafirta ba, sai dai a ce ya saba ma Allah madaukin sarki. Amma idan ya halatta wannan takobin da ya ɗauka ya yaƙi musulmi, to ya zama kafiri. Mun gane wannan da kyau? Kamar hukuncin wanda baya yin sallah, hukumu tariku sala, wanda baya yin sallah. Shin duk wanda baya yin sallah ya kafirta? To akwai dai hadisai na soshi wanda suka zo a cikin Sahih Muslim da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bainal abdi wal kufri tarku sala, tsakanin bawa da ainihin kafirci shine barin sallah. Al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Annabi ya ce abin da yake bambance mu tsakanin mu da wanda ba su musulunta ba, kafirai da mushrikai, shine sallah. Duk wanda ya bar yin sallah ya zama kafiri. To malamai sun yi saɓani dangane da wannan matsalar, saɓani mai tsanani sosai. Malam Muhammad ibn Salih al-Utsaimin al-Allamatul Jazira da Abdullah ibn Abdulaziz bin Baz da Abdurrahman Jibrin sun tafi akan cewa duk wanda baya yin sallah ya zama kafiri. Da haka in ya mutu ba za a mai sallar gawa ba, ba za a tsaya a kabarin shi a yi addu'a ba, ba za a ba shi aure ban yana da rai, ba za a aura daga wurin shi ba, da makamantan hukuncin da yake gudanuwa akan ainihin kafiri duk zai gudana akan shi, saboda wannan hadisin na annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Malam Muhammad Nasiruddin Albani ya tafi akan cewa duk wanda ya bar yin sallah to ba za a kafirta shi ba har sai in ya halatta wannan aikin da yake na sabo, ma'ana har sai a wurin shi wannan abin da yake halal ne, halal ne daina yin sallah, a wurin shi sallah ba wajibi ba ne akan shi, sallah ba dole ba ne akan shi, to a daidai wannan lokacin ya fita daga cikin musulunci, dan ya ainihin ya halatta abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. Amma in ya tabbatar da cewa sallah wajiba ce akan shi kuma baya yi, to wannan yana na a musulmin shi, saboda hadisin Abu Dharr al-Ghifari da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Abu Dharr al-Ghifari cewa akwai waɗanda suke saba ma Allah madaukakin sarki kuma za su shiga aljanna. Abu Dharr al-Ghifari yake cewa wa in salla wa in zana wa in saraka ya Rasulullah, ko yayi zina yayi sata ya maki Allah zai shiga aljanna? Annabi ya ce ko yayi zina ko yayi sata zai shiga aljanna, ko yayi zina ko yayi sata zai shiga aljanna. To wannan matsala ce daga cikin matsalolin da malamai suka yi saɓani, amma ingantacciyar magana ita ce duk wanda baya yin sallah amma a cikin zuciyar shi sallah wajiba ce a kan shi, to wannan ba za a ce mai kafiri ba, ba za a ce ya kafirta ba. Saboda Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Athari Al-Halabi ya yi takadimi na littafin Hukumar Tarihi Sala na Malam Muhammad Nasiruddin Albani, ya kawo bayanai dangane da cewa Larabawa ma an suka ce alkufur ba sa nufin kafircin da yake fitar da mutum daga musulunci. Idan an ce alkufur, abin da yake zuwa kwakwalwar Larabawan da suke jin harshen Larabci ba sa nufin kafircin da yake fitar da ainihin mutum daga musulunci.
Haka al-Imam Abu Muhammad Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah ibn Abi Zamanin a cikin Usulus Sunna shi ma ya kawo wayansu hadisai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani akan wanda ya aikata kaza yayi kafirci, wanda ya kaza yayi kafirci. Kaga duk wayannan ayyuka ne na kafirci, amma shi wanda ya ba za ka ainihin kafirta shi ba, shi wanda ya ba za ka ainihin kafirta shi ba. Allah madaukin sarki ya ce maka. To duk wannan yana daga cikin ainihin matsalolin da suke da muhimmanci wanda malamai suke saɓani dangane da wannan. Shi yasa ba abu ne mai sauƙi kai ka kafirta musulmi ba, ka ce wane ya zama kafiri, ba abu ne mai sauƙi ba. Dole sai an bi ƙa'idojin da ainihin malamai suke bayani, sai an ya zama baya fama da jahilci, baya fama da ainihin tawili. Duk wanda yake da tawilin da ya akan wani hukunci wanda yin wannan abin kafirci ne, ba za ka ce mai ya kafirta ba. Haka duk wanda yake fama da tsananin jahilci, shi ba za ka ce mai ya kafirta ba. Kun gane wannan da kyau? Haka duk wanda yake zama a ƙauye ko daji ko inda babu ilimi sai wani abu na kafirci, ba za ka ce mai ya kafirta ba. Malam Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen a cikin Al-Qawaid wal Usul yake cewa والشرع لا يلزم قبل العلم، والشرع لا يلزم قبل العلم، دليله فعل المسيء فافتهمي. Shari'a ba ta zama dole kafin ka samu ilimi a kai. Idan baka san cewa sallah wajiba bace a kanka, sai ka zo kana cewa sallah ba wajibi ba ne a kaina. Na'am, to a daidai wannan lokacin ba za a ce ta zama wajibi a kanka ba, saboda ba ka samu ilimin wannan abu ba. Daliluhu fi'lul musifa faftahimi, dalilin shine aikin musi'u salatu Khallad ibn Rafi da ya shigo masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, ya ma Annabi sallama, Annabi ya amsa, Annabi ya ce mai irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma ka yi sallah saboda kai baka yi sallah ba. Kaga da yayi maimaita irin wannan sallah, ya ƙara maimaita, ya ƙara maimaita, a ƙarshe ya ce ma Annabi zai iya yin wanda tafi wannan ba. Annabi ya ce da ya mutu yana yin wannan sallah zai tashi ba a addinin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya koya mai yadda zai yi sallah. Bayan da Annabi ya koya mai yadda zai yi sallah, Annabi bai ce mai ya koma ya sake yin wannan sallar da ya yi a baya ba. Mun gane wannan da kyau? Kenan shari'a ba ta lizumta mutum kafin ya samu ilimi a kai. To shi yasa malamai suke wannan saba, suke wannan takatsantsan nan. Ko da mutum ya ɗauki makami ya yaƙi musulmai, in dai bai halatta wannan abun ba, to sunan shi ne samu Allah, ba za a ce ya kafirta ba. Amma in ya halatta, kamar yadda 'yan Boko Haram suke khawarij, cewa duk garin nan sun zama kafirai, kowa ne ya zama kafiri, ya zama ɗagutu, da aka jinin shi ya halatta a tashi a kashe shi, to wannan sun fita daga musulunci saboda sun halatta abin da Allah ya haramta, sun halatta abin da Allah ya haramta. Allah maɗaukin sarki ya ce maka da aka faɗa Annabi sallallahu alaihi wa sallama falaisa minna, baya cikin mu. Wannan ba dalili ne akan cewa duk wanda baya ainihin rage rashin bakin shi ya fita musulunci ba, sai dai in ya halatta haka, sai dai in ya nuna cewa hakan shi ya fi dacewa, to wannan ya fita daga addinin musulunci qat'an. Allah maɗaukin sarki ya shirya da mu. To shine ma ya ce wayannan nasoshin da suka zo dangane da tsoratarwa da zaburarwa game da aske ainihin gashin baki, to suna nuni ne akan wanda ya halatta barin gashin bakin shine baya cikin musulunci, matuƙar baya fama da jahilci ko tawili ko wani abu, to wannan sai a ce ya kafirta qat'an. Amma wanda bai halatta ba, to ba za a ainihin ce mai ya fita daga cikin musulunci ba, sai dai a ce yana saba ma Allah madaukin sarki, yana ainihin saba ma Allah madaukin sarki. Allah madaukin sarki ya ce maka, Allah ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Wanda suke saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ji tsoron kada wata fitina ta same su ko wani azaba mai raɗaɗi ya ainihin same su. Da haka baya halatta ga wanda yake da kwaɗayi akan addininsa ya dinga wasa da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dinga wasa a ce Annabi ya ce ayi kaza, ka ce ai ba dole ba ne, ai mustahabbi ne, ai kaza ne. Mun gano wannan da kyau?
Wannan zai kai ka ya zama kana yin wani addini ne son zuciya, ba irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine a ce annabi ya yi kaza sunna ne, ka ce ai ba dole ba ne, ai ba dole ba ne, ba farilla ba ne, ba rukuni ba ne. To ana nan za ka yi ta yin abubuwan da suke farilla da rukuni. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bai lizumci farilla da rukuni kadai ba, shi ya haɗa ne da farilla da rukunin da mustahabi duka yayi a matsayin ne, a matsayin addini, a matsayin addini. Da haka wajibi ne a kiyaye wannan. Akwai hadisin da ya zo da ahfu shawari, ahfu shawari, a yanke ainihin gashin baki. To al-imamu Abu Muhammad Ali ibn Ahmad ibn Hazm al-Zahiri ya tafi akan cewa wajibi ne aske ainihin gashin baki, a aske gaba ɗaya ka aba komai, saboda wannan hadisin da ya zo ya ce a yanke gashin baki. To amma al-imam al-hafiz Ibn Hajar al-Asqalani da ya zo cikin Fathul Bari ya yi bayanin cewa abin da hadisin yake nufi shine gashin bakin da ya dan taso haka ya tudu, ya taso gashin ya yawa ya tudu, shine ake son aske shi haka ya zama ya daidai da ainihin leɓen da yake kan wannan gashin bakin, ba wai gashin bakin da bayi da yawa a ba a kankare shi gaba ɗaya ba. A ba haka hadisin yake nufi ba. Mun gane wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To akwai matsaloli da yawa a cikin wannan hadisin wanda za mu iya fitarwa. Matsala ta farko, wannan hadisi ne ingantacce wanda Zaid ibn Arqam ya rawaito. Sannan wannan hadisi ne wanda al-Imam An-Nasa'i ya fitar da shi a cikin littafin nan Al-Mujtaba, kamar yadda muke gani, haka ya fitar da shi a cikin Sunan Al-Kubra da ta wata hanya wanda ba wannan hanyar ba. Daga cikin malaman usul, al-Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Istizan. Haka al-Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi a cikin littafin shi mai suna Al-Musnad. Matsala ta gaba, malamai sun yi saɓani dangane da ainihin gashin baki, shin za a aske gashin baki ne ko za a rage gashin baki ne? To al-Imam al-Allamatu Shawkani Muhammad ibn Ali a cikin littafin Nailul Awtar, al-Imam Shawkani yana da littafi mai suna Nailul Awtar, wannan littafi ne mai fa'ida ƙwarai da gaske. Sannan yana da wa'insu littafai ma wanda ba wannan ba da ya rubuta akan fiqhu. Yake cewa malamai sun yi saɓani dangane da cewa aske gashin baki za a yi gaba ɗaya, ba za a bar komai a wurin ba, ko a za a rage. Amma mafi yawancin malamai magabata sun tafi akan cewa za a rage ne, ba askewa za a yi ba. Mun gane wannan da kyau, za a ainihin rage ne, ba askewa za a yi ba. Amma wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa ragewa za a yi. Wannan shine mazhabin malaman Kufa, cewa ainihin wato askewa za a yi, ba ragewa za a yi ba. In ka tashi za ka aske gashin bakinka ne gaba ɗaya, ba za ka bar komai ba. Mun gane wannan da kyau. Amma al-imamu Malik ibn Anas ibn Malik Abu Abdullah al-Himyari al-Madani al-Asbahi ya tafi akan cewa duk wanda ya aske gashin bakin shi gaba ɗaya ya kwalkwale, to wajibi ne a kwantar da shi a mai ladabi, a mai bulala. Wajibi ne a kwantar da shi a mai bulala. Abin da yake daidai shine a ainihin aske. Haka Muhammad ibn al-Qasim ya rawaito daga Imam Malik. Mun gane wannan da kyau, cewa ihfa'u sharibi musla, ihfa'u sharibi musla, duk wanda ya ainihin aske gashin baki to wajibi ne a mishi ainihin, wajibi ne a mai ta'aziri. Al-Imam an-Nawawi ya ce zaɓaɓɓiyar magana shine gaskiya ragewa ake yi, ragewa ake yi, sai dai idan ya zama gashi ya bayyana a ƙasan gashin bakin wanda ya haɗe da gemu, wanda shine ɗazun muka fara tattauna matsalar gashin da yake bayyana a ƙasan gashin baki ya haɗe da gemu, shin gashin gemu ne ko gashin ainihin baki ne? To in ya zama wannan, to wannan wanda yake yin ƙasa ya haɗe da gemu, to wannan shine ake askewa gaba ɗaya, wannan shine ake askewa gaba ɗaya. Amma gashin da yake saman lebe, wannan ba a aske shi gaba ɗaya, saboda shi ma yana da nashi fa'ida. Ana ragewa ne, ana ainihin ragewa ne. Wannan kuma ita ce magana Imam Malik a cikin ainihin Muwatta. Al-Imam Ibn Qayyim ya ce malamai irin su Abu Hanifa da al-Imam Abu Yusuf da Muhammad sun tafi akan cewa Abin da ya fi falala shine a aske gashin baki, ba wai a rage ba, saboda nassin hadisin da ya zo ya ce ne ahfu shawari, ahfu shawari, ko aske gashin baki. Abin da nasoshin suka zo kenan, ahfu shawari. Da aka yi ce mazhabin Abu Hanifa, An-Nu'man ibn Sabit al-Kufi, da Abu Yusuf ɗalibin Abu Hanifa, da al-Imam Zufar da Muhammad, shine a aske gashin baki ya fi falala fiye da ainihin arabi. To sai dai wasu daga cikin malaman Malikiya sun ambaci fatwa daga al-Imam Shafi'i cewa mazhabin Imam Shafi'i da Imam Malik shine mazhabin Abu Hanifa dangane da ainihin aske gashin baki, a aske a kwalkwale shi gaba ɗaya, ba wai a rage ba. Mun gane wannan da kyau. Amma al-Imam Tahawi ya ce bai samu wannan fatawar daga Imam Shafi'i ba. Babu wannan fatawar daga Imam Shafi'i cewa abin da ya fi shine a aske gashin baki, ba wai a rage ba. To malaman wannan mazhabin irin sa al-Imam al-Muzani wanda yake da Sharh Sunna, al-Imam al-Allamah al-Muzani ya tafi akan cewa gashin baki ana ragewa ne, ba askewa ake yi ba. Haka al-Imam al-Athram ya rawaito daga al-Imam Ahmad ibn Hanbal wanda yake da Kitabul Iman, al-Imam al-Athram wanda yake da Kitabul Iman da al-Imam al-Khallal wanda suke da Kitabul Iman, ɗaliban Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal az-Zuhali ash-Shaybani sun rawaito cewa Imam Ahmad ya kasance yana aske gashin bakin shi ne duka, baya rage komai, kwalkwalewa yake gaba ɗaya. Har ma an tambaye shi dangane da shin ina hukuncin barin gashin baki, za a iya askewa ne ko za a iya ragewa? Sai ya faɗi cewa yu'fi, ana askewa ne kawai. Ma'ana shi ma ya yi aiki da zahirin wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahfu shawari, ahfu shawari. Mun gane wannan da kyau. To haka an tambayi Abu Abdullah dangane da cewa mutum ne ya rage gashin bakin shi, shin wanne ne ya fi ainihin falala, zai rage ne ko zai aske ne? Shine al-Imam Ahmad ya ce in ya aske babu laifi, idan kuma ya rage ainihin babu laifi. Wannan shine maganar da Abu Muhammad ibn Qudama ya kawo a cikin littafin Al-Mughni cewa mutum yana da zaɓi, zai iya askewa, zai iya ragewa, saboda akwai nasoshin da suka zo suka yi nuni akan cewa ainihin ana askewa, akwai nasoshin da suka zo suka yi nuni akan cewa ainihin ana ragewa. Haka Imam Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim ya kawo daga wasu daga cikin manyan-manyan malaman musulunci cewa mutum yana da zaɓi tsakanin askewa da rashin askewa. Kana da zaɓi tsakanin ka aske da ainihin rashin askewa. Haka Imam Tahawi, ɗaya daga cikin malaman mazhabin Shafi'iyya, ya kawo shi ma daga wasu daga cikin malaman mazhabin Shafi'iyya kamar al-Imam Abu Sa'id da al-Imam Abu Usaid da Rafi ibn Khadij da Abdullahi Ibn Umar da Jabir da Abu Hurairah da Sa'ad ibn Sa'ad, cewa duk wannan sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sun tafi akan cewa za a aske gashin baki ne, ba ragewa za a yi ba. Za a aske gashin baki ne kwal, ba ainihin ragewa za a yi ba. Mun gane wannan da kyau? To wannan matsala ce dai mai saɓani kamar yadda muka ji, kowane ɓangare suna da ainihin hujjojinsu da kuma dalilan da suka dogara da shi, kuma dukkanin wa'annan hujjojin da dalilan sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun inganta. Shi yasa za mu zo mu ji hatta shi Malam Muhammad Ali Adam ya tafi akan cewa mutum yana da zaɓi, ko dai ya aske ko ya rage. Da haka kana da zaɓi, za ka iya askewa, za ka iya ragewa. Sai dai masu askewa suna dogaro ne da wani hadisi na Abdullahi ibn Abbas wanda ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yuhfi sharibahu. Annabi ya da amincin Allah subhanahu wa gare shi ya kasance yana aske gashin bakin shi. Annabi ya kasance yana aske gashin bakin shi. Abinda annabi ya kasance yana yi kenan. Mun gane? Suka ce wannan dalili ne akan cewa askewa shi ya fi ainihin falala fiye da ragewa, fiye da ainihin ragewa. Mun gane wannan? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To wannan shi yana daga cikin matsalar da malaman suka tattauna dangane da aske gashin baki.
Ko tabbatar da ainihin gashin baki. To, Malam Muhammad Ali Adam ya ce abin da ya fi ƙarfin dalili a wurin shi shine maganar da Ibn Hajar ya faɗa cewa za ka iya askewa, za ka iya kuma ainihin ragewa. Da haka babu karo a tsakanin wa'innan nasoshin hadisan. Za ka iya ainihin askewa, za ka iya ragewa, saboda dukkanin hadisan sun tabbata. Da haka mutum yana da zaɓi, in ya aske ya yi, in ya rage ma ya yi. Wannan ita ce maganan al-Imam Ibn Abdulbar a cikin littafin At-Tamhid sharhin Muwatta. Shi ma ya kawo cewa babu laifi mutum ya aske, babu laifi kuma ainihin mutum ya rage, saboda nasoshin gaba ɗaya sun ainihin tabbata. Mun gane wannan da kyau, nasoshin gaba ɗaya sun tabbata. To wannan dangane da saɓanin malamai kenan game da askewa da kuma ainihin ragewa. To sai matsala ta gaba, shin gashin da yake ƙasa da gashin baki, ma'ana gashin da yake fitowa wanda yake haɗewa da gashin baki da gemu, shi aske shi za a yi ko rage shi za a yi? Shine malaman da suka tafi akan cewa wannan gashin na gashin baki ne, sai suka ce to shi ba askewa ake ba, ragewa ake yi. Wanda suka tafi akan cewa wannan gashin gashi ne na gemu, sai suka ce haramun ne aske shi. Da haka in ka zo iya gashin da yake ainihin kan gashin bakinka shine za ka rage ko ka aske, amma wanda yake ƙasa wanda ya haɗe da gemu wannan za ka bar shi ne ko mun tsawon shi, wannan barin shi za ka yi. Haka akwai wanda gashi yake fito musu a daidai nan, shi ma gashin baki ne ko gashin gemu ne? Shi ma akwai wannan saɓanin tsakanin malaman fiqhun musulunci cewa gashin baki ne ko gashin gemu ne. To yadda Malam Muhammad Ali Adam ya faɗi cewa dukkanin malaman da suka tattauna wannan matsalar suna da dalilan da suka dogara da shi, haka shi ma ya faɗa akan cewa wannan matsala ce wadda take da saɓani akan idan ka tafi akan cewa wannan gashin gashi ne na gashin baki, to ba za ka aske ba. In ka tafi akan cewa gashi ne na gemu, to ainihin to za ka aske shi in ka tafi akan wancan matsala. An ka tafi akan cewa na gemu ne, ba za ka aske shi ba, za ka bar shi sai dai ka ci gaba da ainihin gyara shi. Kuma in ya furfura babu laifi ka sa mai lalle, wannan sunna ce, babu laifi ka sa mai lalle. Haka shi wanda yake fitowa a ƙasar leba, in ka tafi akan cewa na gemu ne, to ba za ka aske shi ba komun tsawon shi, komun tsawon shi, in ya furfura kuma za ka sa mai lalle. In ka tafi akan kuma cewa na gashin baki ne, to za ka dinga ragewa, za ka dinga ainihin ragewa. Mun gane wannan da kyau. To wannan akwai fa'idoji wanda yake da alaƙa da wannan hadisin. Akwai fa'idoji da yawa wanda suke da alaƙa da wannan hadisin, wanda wayansu fa'idojin malam ya ambace su a wannan littafin, wayansu fa'idojin kuma malam bai ambace su a wannan littafin ba. Al-Imam Nawawi ya ce ya kamata duk wanda zai fara datsa gashin bakinsa ya fara da hannun dama. Duk wanda zai datsa gashin bakinsa ya fara da hannun dama. In za ka aske ne da kanka da reza ko da aska ko da abin aske gashi, to ka fara da hannun dama. Mun gane wannan da kyau, ka fara da hannun dama. Sannan kana da zaɓi, kana da ainihin zaɓi, za ka iya ka aske gashin bakinka da kanka, za ka iya kuma ka ba wani yama. Wannan babu wata matsala akan wannan. Za ka iya ka aske da kanka, za ka iya ka ba wani yama. Amma baya halatta namiji ya ɗauki aska ko ya ɗauki reza ya ce mace wanda take ba muharraman shi ba ta aske mai gashin baki, wanda take ba muharraman shi ba, kamar ƙanuwar shi ko yin shi ko matar shi ko mahaifiyar shi ko wani abu makamancin wani, baya halatta. Kamar yadda baya halatta namiji ya je samu wata mace ya ce zai aske mata gashin baki, wannan shi ma haramun ne. In sun aikata haka sun aikata haramun. Amma babu laifi abokinka ya aske ma, babu laifi ka aske ma abokinka, babu laifi ka aske ma mahaifiyarka ko ƙaninka ko ƙannuwarka ko yarka ko matarka ko wani abu makamancin wannan. Sannan abin da ya fi shi ne idan kana da ‘ya'ya wanda ta balaga ta kawo girma, to yana daga cikin ainihin ladabi kada ka ce za ka aske mata gashin baki da kanka, sai mamata ta aske mata ko yarta ko ƙannuwarta. Mun gane wannan da kyau. Akwai abubuwan da idan yarinyar ka ta girma za ka ba su ko ba wai don haramun ba ne, mun gane, za ka ba su ko don ladabi.
Da ainihin gudanar da tarbiyya ingantacciya. Amma wanda ya ɗauki reza ko aska ya aske mai ya shiga gashin baki, wannan babu laifi, wannan babu laifi matuƙar ba ta yi aure ba. Mun gane wannan da kyau? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To wannan yana daga cikin ainihin matsalar da malaman suka tattauna dangane da wannan. Sannan al'imamu Nawawi ya ce babu laifi a ainihin askiyar gashin baki da aska ko da reza ko da wani abin askewa, wannan shi ma babu laifi a kai. Al'imamu Ibnu Daqiq al-Eid ya ce babu wani malami daga cikin malaman musulunci da ya faɗi cewa wajibi ne aske gashin baki ta wani ɓangare daga cikin ɓangarori, cewa dole sai ka fara ta dama haka ko ta hagu, in nan ne daman ka ta dama haka ko ta hagu, babu ko ta ina ka fara, amma ta tsakiya ka fara, duk ainihin babu laifi. Almuhimmu dai shine ainihin ka aske wannan gashin bakin ko ka tafiyar da shi. Wannan shine abin da al-Imam Ibn al-Arabi ya ishara da shi daga cikin manyan malaman fiqh Malikiyya. Mun gane wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya taimaka. Sai dai Malam Muhammad Ali Adam ya ce Abu Muhammad Ibn Hazm ya bayyana cewa wajibi ne in zaka fara aske gashin bakinka ka fara ta dama, dan an nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai fara yin shi yana fara yin shi ne ainihin ta dama. To akwai fa'idoji da yawa wanda yake barin gashin baki, akwai yiwuwar ƙwayan cuta su iya makalewa a cikin gashin bakin. Mun gane wannan da kyau? Tara gashin baki da yawa yana tara ƙwayoyin cuta, sakamakon haka idan ka zo shaƙar iska za ka shaƙa da wannan ƙwayoyin cuta. Shi yasa da yake Allah maɗaukin sarki mai rahama da ya ma gashin baki kuma sai ya ma cikin hancin ka kuma sai aka ma gashi, wanda idan wata ƙwayar cutar ta suɓuce ta wuce cikin hancinka sai ta makale a wani gashin kuma sai Allah ya ma wannan. To kaga kenan wanda baya yake barin gashin baki da yawa, akwai yiwuwar ƙwayoyin cuta su ta shiga cikin hancin shi, in suka taru suka yawa kuma su wuce su cutar da ƙwaƙwalwar shi da jikin shi da komai nashi. Wannan akwai wannan fa'ida. Sannan akwai hai'a, yanayi rashin jamalin sura. Duk wanda yake barin gashin baki zai zama mummuna, yana rage mutum kyau, yana rage mutum kyau. Sannan kuma zai zama bayi da tsafta, yana zama ƙazami. In ya sha abin sha ba za a sha ba, in ya sha ruwa ko ya sha madara ko ya sha wani abu ya rage, ba wanda zai iya sha saboda ya bar gashin baki, ba a san abubuwan da gashin ya makale su ba. Sannan daga cikin illar barin gashin baki shine yana haifar da abubuwan da Ƙur'ani ya hana, kamar nuna mutum da lebe. Mun gane? Nuna mutum da lebe. Akwai wanda in ya zauna baya iya zama haka kawai har sai ya mutsa leɓen shi haka, saboda gashin bakin ya mai yawa ya taru yana mai kaman ƙaiƙayi haka. To in yana magana wani ya zo cewa madadin ya nuna shi da hannu, to daman gashin bakin shi ya dame shi da ƙaiƙayi, sai dan motsa shi haka ko sai ya nuna sai ce wani. Ka kuma sunna Alqur'ani ya hana wani likulli humazatin lumaza. Mun gane wannan da kyau? Kenan galibi masu yin wannan zaka ga ba sa lura da askewa da rage ainihin gashin bakin su. Wanda suke lura da kiyaye wannan sunnar zaka samu suna da sauƙin wannan faɗa cikin wannan zunubin. To gashi kuma Qur'ani ya ce azaba ya tabbata ga masu yin wannan. Wannan fa'idoji ne wanda malam bai kawo su ba a cikin wannan sharhin nashi na Zakhiratul Uqba fi sharhi Mujtaba. Sannan akwai wasu fa'idojin da yawa wanda wasu mun san su, wasu kuma ainihin ba mu san su ba. Da haka duk abin da shari'a ta ce a yi akwai wani amfani ne wanda zai amfanar da lafiyarmu da hankalinmu da imaninmu da gangan jikinmu da komai namu. Duk abin da shari'a ta ce ka a yi, to akwai wata illa ne da zai faru idan aka yi wannan abu ta hanyar cutar da lafiyarmu, gangan jikinmu, imaninmu, komai namu. Shi yasa da kaji annabi ya ce yi kaza kawai a matsayinka na musulmi ka yi. Da kaji annabi ya kaka ce a ai malamai sun ce kaza, ai ba a gwada annabi da malamai. Malamai sun ce kaza, littafi kaza ce kaza, a yanzu annabi ne aka ce ya ce ai, shikenan sai kai na annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gano wannan? Allah ya sarki ya shirya da mu. To a nan za mu tsaya ba dan lokaci yayi ba jama'a, za mu tashi karatu na gaba a babu at-tawqitu fi zalika. Shin adadin kwanaki nawa ne ake son mutum ya bar kumba Gashin baki, gashin mara, gashin hammata, ya bar su a tare da shi bai musar da su ba. Adadin kwanaki nawa ne a musulunci, a shari'a? Mun gane wannan da kyau? To za mu zo mu ji wannan bayanin insha Allah. Duk wannan yana nuni akan cewa musulunci yana da tsari, kuma ana son musulmi ya zama mai tsari. Komai akwai lokacin yin kaza, akwai lokacin kaza, akwai kaza, akwai kaza, saboda musulmi ya zama mai tsari. Dan musulunci addini ne mai tsari. Mu karanta, duk wanda ya lura da darussan da inna anzalna fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu malaikatu wa ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Duk wanda ya lura da abu darussan da wannan ayoyin suke karantarwa, suna karantar da tsari tsari. Akwai fa'idoji da yawa da za a iya tatsowa a iya samu a cikin wannan sura wanda Allah madaukakin sarki ke magana akan daren Lailatul Qadr. Allah madaukakin sarki shirya da fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.